Kishi ko butulci kashi na huɗu. Ko da wannan yaro ya shiga gidan ya isar da wannan aike na Abdul, mamaki ne ya kama gaba ɗaya ilahirin jama'ar gidan. Da sauri Baba Yabi ta rarrafo daga ɗaki lokacin da ta ji an ambaci sunan Munau tana faɗin, "Ina Munau ɗin ta dawo ne? Munau ina kika shiga ne? Ina kika je?" Aliya ta ruga da gudu wajen ƙofa tana magana da yaran ta ce, "Kai, waye ya aiko ka kiran Munau?" Ya ce, "Wani ne a ƙofar gida." Su ma sauran 'yan gidan Lantana da Asabe mamaki ne ya mamaye zukatansu da jin wai ana sallama da Munau. Munau ɗin da yau kwana 2 kenan babu wanda ya ga ƙyallinta a gidan. Kuma koma tana nan ita da ba zance take da samari ba. To yau kuwa waye haka zai zo zance wajen Munau? Mamaki da tambayar da Lantana da Asabe ke yi wa kansu kenan, wacce suka kasa samarwa da kansu amsa. Ita kuwa Aliya bin yaron ta yi tana faɗin, "Mu je na ga waye mai neman Munau ɗin." Haka kuwa suka tafi, yaron na gaba, Aliya na biye da shi a baya har zuwa ƙofar gida inda Abdul ya tsaya da babur ɗinsa roba-roba. Kafin Abdul ya yi magana, Aliya ta tare shi da tambayar, "Bawan Allah, kai ne kake neman Munau?" Abdul ya ce, "Eh, ni ne, tana nan ne, ina take?" Aliya ta jinjina kai da faɗin, "Kun yi magana da ita ne kafin ka zo?" Abdul ya ce, "A'a," ya faɗa a taƙaice. Aliya da fatanta bai wuce jin labarin Munau da kuma inda take ba, domin kuwa tun a daren da Baba Yabi ta dawo gida ita kaɗai ba tare da Munau ba, wanda Baba Yabi ta tabbatar wa da 'yan gidan cewa Munau ya sadda ita ta yi a kasuwa ta yi tafiyarta ta taho gida. Gashi kuwa gida babu alamun Munau bare motsinta. Da farko babu wanda ya damu da al'amarin na rashin dawowar Munau gida, sai da dare ya raba sosai ba tare da Munau ta dawo gida ba. A nan ne Aliya ta shiga fargaba da mamakin lamarin, domin dai ta san Munau babu inda take zuwa kuma ta tabbatar akwai abin da yake faruwa. Musamman a wannan kwanaki da ta san cewar Munau cikin damuwa take da ƙuncin rayuwa saboda raɗaɗin zama da Baba Yabi da kuma irin zamantakewa da kuma zantukan da take yi mata wanda suke nuni da fitar da rai ga rayuwa da Munau ɗin ke ciki, wanda take neman mafita ido rufe. Aliya ta shiga damuwa da tunani, anya Munau ba guduwa ta yi domin ƙauracewa rayuwa da Baba Yabi ba kuwa? To ina za ta je ne a Kano ita da ba kowa ta sani ba? Damuwa da fargabar Aliya suka tsananta kan lamarin Munau, musamman da aka wayi gari dare ya yi babu motsin Munau. Aka shiga har yini na uku, Munau ba ta dawo gida ba. Aliya ta shiga damuwa sosai akan hakan. Sauran 'yan gidan kuwa babu wanda ya damu da komai, daga kan Hamisu zuwa sauran 'yan gidan. Aliya ita kaɗai ce ta damu da lamarin na rashin sanin inda Munau ta shiga. Sai dai ita kanta Baba Yabi ta fara jin babu daɗi. Iya wannan lokaci da babu Munau ta fahimci amfaninta a tare da ita, musamman da ta rasa wanda zai yi mata jagora zuwa bara. Gashi ita kaɗai a ɗaki babu mai taimaka mata idan za ta yi fitsari da sauran abubuwan buƙata, amma shiru-shiru babu Munau. Baba Yabi ta lura da cewa Aliya ita kaɗai ce ta damu da zancen na rashin Munau, domin motsi ba motsi ba sai ta yi magana a kan Munau da kokawa a kan rashinta. Duk da cewar ita ma fa Baba Yabi ɗin ba wai damuwa ta yi da halin da Munau ɗin za ta iya tsintar kanta a ciki ba. Damuwarta kawai na rashin mai yi mata jagora ne zuwa neman 'yan silallanta a yawon bara da mai agaza mata da ɗawainiyarta. Amma idan kuwa tana da wani, to fa babu ruwanta da halin da Munau za ta shiga. Wannan kenan. To ko a wannan lokaci da suka ji sallamar wannan yaro da zancen ana neman Munau, Baba Yabi ta tsammata cewa Munau ɗin ce ta dawo. Aliya kuwa bayan wannan tambayoyi da ta yi wa Abdul ta tabbatar da ba wani abu ya sani ba dangane da inda take. Aliya ta ce, Bawan Allah, to menene ya sa kake neman Munau? Bayan kuwa na ga alama ba ka san komai a kanta ba. Abdul ya ce, eh to, ban san komai a kanta ba. Hasali ma yanzu da nake neman ganinta, kawai ina son na tabbatar da lafiyarta ne tun da ta bar asibiti. Cak Abdul ya tsaya da kalamansa, ya yi wa bakinsa linzami, saboda jin nauyin labarin da zai bayar idan aka tambaye shi dalilin da ya kai ta asibiti. Yana ganin bai kyauta a ce shi ya bayar da labarin abin da ya faru da ita ba. Yin hakan kamar tona mata asiri ne. Da haka bai kamata ya furta ba, sai dai idan ita ce ta faɗa da bakinta, tunda likita ya gaya mata komai da ya faru. Abdul ya ce, na taimake ta ne na kai ta asibiti, an duba lafiyarta har ta kwana a can. Na ma je na duba ta, aka samu akasi, ni ma 'yar uwata babu lafiya. Hakan ya sa na koma gida babu shiri, wanda hakan ne ya sa ba mu haɗu da ita ba. Domin lokacin da na kai ta asibitin ba a cikin nutsuwarta take ba. To amma ko da na koma asibitin ban samu damar shiga ba har tsawon kwanaki 3. Ina ta jelan zuwa saboda wannan doka da aka saka a kan cutar coronavirus. Sai yau na samu labari a bakin likitan da ya duba ta. Shi ya gaya min da batun inda take, cewa ta taho gida tun washe gari aka sallame ta dawo gida. To kin ji dalilin da ya sa na zo domin na duba lafiyarta na yi mata ya jiki. Mamaki ya ƙara kama Aliya da jin wannan batu, ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene ya samu Munau ka kai ta asibiti? Kaɗe ta kai ne a wannan mashin ɗin naka? Abdul ya ce, a'a, ko kaɗan ba haka ba ne. Abdul ya ƙara tunani cikin ransa na abin da ya kamata ya gaya wa Aliya, domin ba ya son gaya mata ainihin abin da ya faru da Munau, gudun kar ya tona mata asiri. Musamman da likita ya gaya masa cewar ta ba shi labarin irin yanayin da take fuskanta a gidan nasu. Da haka ya ce, na ganta kwance ne a gefen hanya tana riƙe da ciki, yana yi mata ciwo, ta daɗe ba ta ci abinci ba. Shi ne na kai su asibitin Waziri Gidado aka duba lafiyarta. Kuma tana da tarin damuwa a cikin ranta kamar yadda likita suka bayyana. Ko ke ce Aliya? Domin ta ambata sunanki tana tambayar ko ke ce kika kawo ta asibiti. Aliya ta ce, Allah sarki Munau, ta tambaye ni a asibitin? Shi dai Abdul har kawo yanzu bai fahimci me ake ciki ba. Tsammaninsa Munau tana cikin gida, fatansa kawai a yi masa magana da ita. Da haka ya ce, to ki mun magana da ita. Aliya ta ce, bawan Allah, yau kwana 4 kenan rabonmu da mu sa Munau a idanunmu, ba mu san inda ta shiga ba, ba kuma mu san menene ya faru da ita ba sai yanzu da ka gaya min ka kai ta asibiti. Amma babban abin da ya sa ni mamaki, ka ce an sallame ta daga asibiti yau kwana 3 kenan. Ina ta nufa daga asibitin, ko wani abu ne ya ƙara faruwa da ita? To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma haɗu da ku a episode na gaba. Ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV domin ci gaba da samun daɗaɗɗen novels ɗinmu masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da kuma nishaɗantarwa. Sunana Ɗan Malam Babura.